Ka baiwa waɗanda suka baka ita surukanka muhimmanci, ka ɗauke ta ka je ku gaishe su. Na waccan kuma yau rabanka da gaida mahaifinta ko mahaifiyarta shekara 2 ko 3. An yi adalci ko rashin adalci? Shin adalci Allah ya ce ni ko rashin adalci? Ko kuma ranar kwanan wannan ranar hira, ka sake fuska, ai walwala, yaya kaza kaza, wannan zani ya miki kyau, kaza kaza. Amma ranar waccan tana ce ka shigo ne kana murnani, ka ki sake fuska yadda za ta ji cewa yau ranar ta ce ga mai gidanta, sai dai a zauna zugun-zugun, babu taunawa, ba sakin fuska. Idan mutum ya tara mata biyu ya yi haka, ya yi adalci ko rashin adalci? To in kai da kasan zuciyarka ka san in ka haɗa biyu ba za ka iya adalci ba, shikenan wahidatan, akwai hanya biyu, sai ka auri mata ɗaya tak, Alhaji mijin hajiya. Yawa, dan kai baka isa kai biyu ba, in ka yi biyu ba adalci, da kai rashin adalci a saka a wuta, gara ka zauna da ƙwaya ɗaya ɗin nan ku ta bugawa, ita ma duk da haka kaka cuce ta. Zalika adna Allah ta'ulu aw ma malakat aymanukum. Lokacin da yake akwai kuyangi bayi mata, a tsarin shari'ar musulunci su mata ɗin kuyangi ba 'ya'ya ba, sun fi sauƙin haƙoƙi. Don kaga kai ba za ka iya ba da haƙoƙin ba, sai ka je ka auri mata baiwa. Duk da cewa akwai hukumce-hukumce da yake kewaye da auren baiwa ɗin, ka auri baiwar wani kuka haihu da ita, bautar tana bin wajen uwa, ɗanka ya zama bawa, ka haifa mai ita ya zo ya ɗauka ya bautar, ya fi maka sauƙi da kai zina. Sai ka auri baiwa ɗin, saboda kaucewa ba da haƙƙin da kake yi, don ka san ranka ɗanye-ɗanye ne, ba za ka iya yin adalci. Jama'a, aure yana da buƙatar a san shi kafin a yi shi, in an yi shi ma a bi shi akan ƙa'idar shari'a, ko abu ne na holewa kawai da burgewa? To kaga in an zo wajen walima, gashi malamai sun karantar da mu walima sunna ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai, ciki akwai Abdulrahman bin Auf, aulin walau bishat, wato kai walima walau bisha, ko da akuya ce ko tunkiya ka yanka kai haka. Har yanzu ashe ana in an yi aure ana nuna farin ciki, ana nuna wa Allah godiya. To idan za a gode wa Allah, da me za wa Allah godiya? Da abin da yake halal. Ba a walima a je a ɗauki mata da ƙawayenta a je a kama hotel a cocktail party, a dire ta a hotel, a nemo mai garaya da kuntigi ya kaɗa, ta girgiza ƙunguru, ana yankan burodi ana sa mata a baki, kamar mutum ya zama ɗan mushan, ya zama kirista. Islam bai yarda da haka ba. Islam daban, kiristanci daban. Islam daban, yahudanci daban. Islam daban, duniyanci daban. Saboda haka wannan auren da kuke gani addini ne. Ka duba sunna da matar mutum idan zai yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Jima'in da za ka yi, kai amfani da mazantakarka da tata ku haɗu, Sai an sa mala'ikun rahama sun rubuta wa ango ladan ya yi sadaka don mai don ya yi suna da matarsa. Laumar abincin da ka bata, ranar lahira za a sa maka a mizanin lada ya ja sikeli mutum ya shiga aljanna. Tufafin da kai mata, Allah ba zai buruz da shi ba, don ba karuwa ka sayawa ba, matar sunna ce, za a rubuta maka lada. Sakin fuskar da kai mata, za a rubuta maka lada. Yadda aka yi wato ka kawo mata nama ta ci, yadda haƙorinta ba zai zamanto awon nama ta yi illa a jikinta in ta ciji abu ya zamanto ya fesa wani dafi ba don tana cin abinci. Aƙalla kada a yi mako bata ci nama ba. To kaga ashe mai mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, to kai goro kar ma ka ce za ku yi takara ranar tashi alƙiyama wajen fito da lada, nasa zai fi naka, don shi ya ciyar ya shayar a tsari na aure, ba a tsari na neman matan banza ba. Sai ka ga mai iyali ya tashi da girma da daraja, abun nunawa a taya shi munna a filin tashi alƙiyama. Allah ka mana wannan arziki. To kaga aure ba wasa ba. Sannan kuma da mai aure da goro da bambanci. Fi sabilillahi, walima so nawa muka je walima goro? Kaga ba mu je ba, dan menene? Shi bai samu wannan makamin ba. Sai fata muke, Allah Ubangijin halitta, ina tawali'u, ina ladabi, ina roƙonka, gwagware Allah ka ba su matan aure. Masu ɗaya Allah ka ƙara su samu ta biyu. Masu biyu Allah ka ƙara su samu ta uku. Masu ta uku Allah ka ƙara su samu ta huɗu. Allah ka tsare mu da lalacewa da zarmewa da jaraba inda waɗansu suke ce za su yi biyar ko za su yi 84. Allah ka tsare mu daga sharri. Ya jama'a, ku mata kun ji irin darajawa da ɗaukakawa da Allah ya muku. A ba ku abinci, a rubutawa mijin lada. A muku tufafi, a rubutawa mijin lada. A yi muku kyakkyawar magana, a rubuta mijin lada. A yi sunna da ku, a rubuta mijin lada. To wata za ta ce, mu kuma mata fa, ai kukan 'yan lele ne. Allah ya ɗaga darajar mata, ya girmama su. Yanzu ku dubi Malam Yahuza, ku dube ni, ai wa'azi muke yi. Wannan al'amari mai girman daraja wanda Allah ya nuna ɗaukaka addinin musulunci, ɗaukakan mu ta musulmi ma, wato da wa'azi ne. Dan ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi